أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu sake saduwa a cikin wani sabon shiri na fasara hudubar harami wanda ke zuwa daga masallaci na Ka'aba mai alfarma. A daidai wani lokaci Fadilatu Sheikh Dr. Salih Abdul Humaid ya riga da ya hau bari domin gabatar da wannan hudubobi guda biyu tare da sallar Juma'a. Za mu kasance da malam insha Allah ta'ala kai tsaye yanzu domin jin fasara wannan huduba bi idnillahi ta'ala a wannan rana ta Juma'a mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ma'abocin kyautayi da kuma ba da nasara, wanda ya isa kuma ya zama abin godiya gare shi a koda yaushe. Ya kashe, ya raya, ya wadatar da wasu kuma ya talautar da wasu, ya fitar da wasu daga cikin bala'i. Allah ta'ala ya sanya suka zama cewa gusa'an ni ahwa. Daga Allah ta'ala ya kamata kusan cewa arzikinku yake zuwa. Allah ya san duk abin da ke zuwa daga cikin ruwa rayayye. Ina godiya ga Allah, ina mai kyautata zato ga Allah ta'ala, kuma ni'imominsa ba sa karewa gaba ɗaya, gare sa gaba ɗaya suke kasancewa. Sannan ga Allah ta'ala al'amura gaba ɗaya suke komawa, ga Allah ta'ala muke samun dogaro. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Magana cewar take yankakkiya akan haka, falala tana zuwa gare shi, hukuncinsa kuma adalci ne. Kuma na shaida cewa jagoranmu Annabi Muhammad shine bawansa kuma manzansa, mai babban matsayi, mai kuma kyakkyawan nasaba, wanda yake kai mu zuwa ga babban matsayi. Shine shugaba a cikin 'ya'yan Adam, Larabawansu da kuma ajamawansu. Ina salati taslimi a gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka tsaya akan da'a ga Allah ta'ala kuma suka zama masu taimako ga addini da cikar ni'ima gare shi, da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga kiyama, da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ina muku wasici da kaina, ya ku bayan Allah, da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahama kan haka. Kuma ku sani cewa bawa bai kasance ma'asumi ba, kuma ba a nemi ma ya kasance ma'asumin ba, bal ya kasance a koda yaushe ana umartinsa ne akan in ya sabo ya nemi gafarar Allah, in ya samu kuma zamiya ya tuba ga Allah, ya kuma bi munanan ayyukansa da kyawawan ayyuka. Lallai kyawun ayyuka suna tafi da munana. Ya yi sallah a cikin lokacin da Allah ta'ala ya umarce shi, kuma ya sani cewa ya yi azumi a koda yaushe, ko da ku tsananin rana ne, a cikin tsananin rana mai nauyi, ko kuma a koda yaushe ne, kuma ya sadaka, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala don neman sauƙi a gobe alƙiyama. Ulul himma wani garkuwa ce ta samun nutsuwa da kuma rabauta a lahira. Idan mutum ya samu garkuwa akan wannan, to lallai hakika ya samu babban al'amari. Idan kai azama to kai ƙoƙari, idan kuma kai himma to kai haƙuri, kuma ka sani cewa babu abin da zai iya kai ka zuwa ga lahira, musamman mutumin da yake neman taimako, sai ka yi ƙoƙarin gaggawa wajen aikata ayyuka na alkhairi da samun aljannatai na Ubangijinku, wanda faɗin suke kamar faɗin sammai da kasai. Allah ya tande su ne ga wanda suke masu imani da Allah da manzansa. Wannan falala ce Allah ta'ala ke ba ta ga wanda ya so, Allah kuma yana ba da falala mai girma. Ya ku taron musulmai, lalle dan adam yana da mamaki a cikin halittarsa, yana da kuma bakunta a cikin al'amuransa gabaki ɗaya, yana kuma zama ko da yaushe mai iya rasa al'amura da yawa. Allah ya saukar da shi a wannan duniyar, ya kuma samar da shi don ya zama ya rayu, ya kuma halice shi ba tare da wani abu ba na asali ba. Allah kuma ya halice shi yana mai rauni a tare da shi, ko da yaushe yana kai kansa zuwa ga halaka, yana kuma ɗauka wanda ya so in ya ga dama. In Allah ya ga dama kuma sai ya halakar da mutum. In ya yi numfashi, rayuwa ya zama mai kunci gare shi. Idan kuma al'amura na rayuwa suka zama wasu a koda yaushe, sai ga cewa ya lalata al'amarinsa. Ku yi ƙoƙari, Allah ta'ala ce ku kalla ku ga in kuka waye gari babu komai a tare da ku na ruwa, wa zai zo muku da ruwa daga sama? Allah ta'ala na cewa lalle ba ku ga ruwan da kuke sha ba, ku kuke saukar da shi daga gajimare ne, ko mu ne muke saukar muku da shi? Da mun so, in ji Allah ta'ala, Sai mu sanya shi zama yankake gare ku, ba za ku zama masu godiya akan wannan ba. Qur'ani mai girma ya tsare mu a koda yaushe akan al'amura waɗanda ya kamata mu kula akan na albarkar Allah ta'ala, dan ya zama cewa muna samun nutsuwa a cikin wannan rahama ce ta Allah ta'ala da yake saukar da ta gabayi, kuma yake saukar da azaba a cikin wannan ruwan, a cikin dukkanin motsi da dan adam yake samu na ruwa da Allah ta'ala ke kawo masa, zai ga cewa akwai mamakon ruwa daga sama da Allah ta'ala yake saukarwa. Lalle hakika Allah ta'ala na cewa yayin da muka saukar muku da ruwa na azaba, sai muka tsayar da ku a cikin jirgin ruwa dan ya zama wa'azi ga waɗanda suke yan baya gare ku, kunnuwa su kiyaye wannan, sa'annan kuma zukata su ji wannan. Ya ku taron uwa musulmai, idan zukata suka kasance suna tunani akan wannan, to lalle hakika al'amura za su ci gaba da bayyana gare ta, kuma al'amarin zai zama mai sauƙi ne a wajen fahimta ga waɗanda Allah ta'ala ya samu da tunani a gare su. Za ku haɗa kanku da wanda Allah ta'ala yake cewa ya halittar da sama, ya saukar da ruwa ma mako daga sama, ya fita da tsirrai a cikinta. Lalle za ku iya fahimta a haka kuna da wani abin bauta ne kuma bayan Allah? Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su da hankalin gane wannan. Allah ya sauka muku ruwa daga sama, ya kasance a cikin su akwai abin sha gare ku, wani kuma yake zama abin da za ku tsirrar da tsirrai da shi. Allah ya fitar muku da zaitun da kuma nakhil, dabinai da kuma da yawa daga cikin tsirrai. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi da yawa daga cikin masu tunani za su gane haka. Idan har Allah ta'ala ya muku bayani akan ruwa mamako ruwan sama, to lalle ya zama wajibi ga mutane tsaya su yi tunani akan wannan. Idan har Allah ta'ala saukar da ruwa ya samar da wasu suka samu daga cikin baiwarsa, za su zama masu godiya a gare shi. Wasu kuma a yayin da suka ga haka za su yi azuma a cikin wannan haƙƙi da Allah ta'ala yake so su fahimta a ciki. Lalle kowane ɗan adam yana da haƙƙi a kankin kansa, kuma dukiyarsa da tunaninsa duk suna da haƙƙi a kansa. Idan har al'amarin ya kasance haka, ya ku bayin Allah, ya zama ba makawa sai an kai ga irin wannan mataki, kuma aka samu miƙaƙƙiyar hanya da ta kai mutum zuwa ga samun rahamar Allah subhanahu wataala, zukata kuma zama cewa suna ɗauke da al'amura na bauta ga Allah, waɗanda Allah ta'ala yake sauka musu da ruwa bayan ya yanke musu kuma yake yaɗa rahamarsa. To ku sani cewa ya ku bayan Allah, daga cikin abin da baiwa Allah ta'ala shine fita shan iska a dazuka da ake yi. Wannan duk suna daga cikin abubuwan da suke nuna muna jin daɗi da Allah ta'ala ya ba mu ɗan adam baiwa a kansu, kuma wa'annan duk suna da cikin alkhairai. Kuma ku sani ya ku bayin Allah, fita shan iska da ake yi a dazuka suna daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su, a samu kyakkyawan iska, sa'annan kuma a samu nutsuwa a cikin dazuka, da samun kuma fahimtar ayoyi na Allah subhanahu ta'ala, da haƙuri da tawadu'u da kuma mu'amala a cikin abin da Allah ta'ala ya bayyana mana. Wannan akwai jin daɗin rayuwa da kuma kwantar da hankali a cikin wannan. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa da Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa daga hadisin Ali, Allah ƙara masa da Aisha, Allah ƙara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan aka samu irin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fita ƙauye domin ya sha iska a ƙauyuka, dan ya zama cewa ya ga duwatsu da kuma abubuwan da suke tare da shi. Ya zo a cikin sanadi mai kyau, Umar ibn Khattab, Allah ƙara masa da yake cewa ya rubuta ma gwamnoninsa a jihohi mabambanta da cewa ku yi ƙoƙari ku ci moriyar wannan damar don fita ga Sahara, don ya zama cewa ɗan adam ya kalli baiwa da halittun Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, a irin wannan ne ya zama mai tunani ya kamata ya tunani akan irin wannan girman ni'imomi da Allah ta'ala ya yi masa, don ya zama ya fahimci irin wannan imanin nasa da zai dinga karuwa daga cikin zuciya, kuma rai ya samu jin daɗi da abin da Allah ta'ala ya bashi dama ya ji daɗin shi. Yana daga cikin abin da za mu ƙara kallo a wannan na rahamar Allah ta'ala ga bayinsa, ya zama cewa wannan ladubba ne da ya kamata mutum ya kula da su akan ruwa na sama, mamakon ruwa da Allah ta'ala yake saukowa. Daga cikin su akwai na farko, mutum ya nomi ya zaɓi inda zai je zauna ya huta daga baiwar da Allah ta'ala ya yi masa, ya zaɓi waje wanda yake amintacce, wanda zai zama ya kuɓuta daga cututtuka da kuma ƙwayoyin halitta waɗanda Allah ta'ala ya halitta wanda suke kan hanya. Ya zo a cikin hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka fita domin ku yi hira, to ku nisanci hanyoyi, saboda akwai abubuwa wanda suke na cutarwa da suke a zuwa wajen. Imam Muslim ne rawaito wannan hadisin. Sa'an nan kuma mutum ya nemi abokan tafiya wanda su tura masa a tunani na alkhairi, su sanya masa kuma nutsuwa a cikin jin daɗi a cikin ransa. Idan har ya zama cewa wannan ya zama ba makawa, to dole mutum ya nemi addu'a ta Allah ta'ala Daga cikin su akwai a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Duk wanda ya wannan addu'ar, babu wani abin da zai cutar da shi har sai ya bar wannan wajen. Imam Muslim ne rawaito da hadisi. Ya zo kuma yana daga cikin abin da zai kula da shi, mutum ya kiyaye azkar wanda suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin katangar ƙarfe ce da Allah ta'ala ke nuna masa. Ya zo a cikin wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan aka samu ruwan sama, yana cewa Allahumma sayyiban nafi'a, da kuma arzikin Allah da falalarsa, kuma ka ba mu daga cikin falalarka ya Allah. Sannan saukar ruwan sama yana daga cikin abin da yake sa a amsa ma bawa addu'arsa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokuta guda biyu ba a mayar ma bawa addu'o'insa. Na farko shine yayin da mutum yake cikin ruwan sama, Allah ta'ala yana amsa addu'a. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Al-Albani ya inganta shi. Sannan daga cikin addu'a mutum ya ce Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami wad durab. Allah, wa'annan ruwa zama daga cikin mamako da kake ba mu su koma kan duwatsu. Imam Al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Yana daga cikin abin da za mu sani, wannan addu'o'in ba wai ana nema a ɗauke ruwa ba ne, a'a, sai dai ayi addu'a ne akan Allah ta'ala ya juya wannan ruwa ya koma wani ɓangare dan kai ya zama mai cutarwa ga bayin Allah. Yana daga cikin abin da za mu sani a yayin da ruwan sama yake sauka, to shine mutum ya sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cire rigarsa ya fito ruwan sama ya dan zuba a jikinsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai ya zo yana cewa lalle wannan shine farkon ruwa da Allah ta'ala ya kawo muna. Imam Muslim ne rawaito na hadisi. Yana daga cikin hukunce-hukunce da za mu kalla shine a yayin da aka samu wannan, shine kiran sallah. A lokutan kiran sallah a ɗaga murya kuma da wannan kiran da ake yi, kamar yadda muka sani cewa babu wanda zai ji muryarsa yayin da yake kiran sallah, ko dutse ko mutum ko aljani ko kuma bishiya, face sun ba da shaida ga wannan gobe alƙiyama. Imam al-Bukhari ne rawaito wannan hadisi. Idan har wannan al'amura suka faru, dan adam ya iya bayyana wannan dama da Allah ta'ala ya bashi, to ya sani cewa dole a tsaya a yi salloli, a haɗa azhar da la'asar da kuma magariba da isha'i. Saukar mamakon ruwan sama wanda zai sa a ji tsoron tafiya zuwa masallaci akan irin wannan, to sai a sanar da mutane cewa ku yi sallah a gidajenku, yayin da mai kiran sallah zai dinga cewa ku yi sallah a gidajenku, ku yi sallah a gidajenku. Hakanan yake bayyana kamar yadda ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jabir, mun fita tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi mamakon ruwa daga sama, sai aka saukar da wannan hukuncin, aka ce kowa ya sallah inda yake. Imam Muslim ne rawaito na hadisi. Ya kuyin wa musulunci, yana daga cikin abin da za mu dinga tunani a kansa a koda yaushe, ya zama cewa mutum yana tare da abin da zai bashi nutsuwa a cikin wannan tafiyar tasa, ya samu kuma abin hawa wanda zai ɗauke masa nauyin wahalhalu a cikin tafiyarsa, kuma mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci wajaje wanda suke na cutarwa, domin abubuwa na barna Allah ta'ala yana shirye shirye da ku. Wasu daga cikin mutane suna ƙoƙarin faɗar da kawunansu a cikin wannan, wasu kuma suna ƙoƙari su ga cewa sun kauce ma abubuwan da suke na bala'i daga cikin ruwa da kuma abin da yake sama. Don haka ya ku bayan Allah, irin wannan yana daga cikin abin da zai iya sa a halaka da rayuka da kuma dukiya da abubuwa masu tsada. Da haka ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan ya ku bayin Allah. Allah muku rahama akan irin wannan al'amura da kuke da shi. Kowa ya ƙoƙari ya kiyaye irin al'amura irin waɗannan na rayuwarsa, da kuma idan ya zama dole sai an kula da irin waɗannan wajen shuke-shukenmu da mutuncinmu da abin da muke ɗauke da shi na ko da yaushe, to ya zama wajibi ɗan adam ya sani cewa lalle haƙiƙa Allah ta'ala ya taimake shi akan dukkanin al'amura da ya gabatar na rayuwa. Don haka mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu al'amura waɗanda za su iya kawo masa ci gaba a cikin al'amarin. Da haka a cikin rayuwarsa akwai abubuwa waɗanda suke na tsoratarwa. Da haka kuma na biyu akwai kula da luraswa da Allah ta'ala ya ba mu dama mutum ya samu akan irin waɗannan al'amura, ya kuma ƙoƙari nisantar abubuwa waɗanda suke na ɓarna da kuma ɗaga murya a kasuwanni da kuma al'amura waɗanda suke ba daidai ba, wanda suka saba ma shari'a, ko kuma yin wasu abubuwa wanda suke na haramun, da kuma fita da jiki babu tufafi mai kyau, da al'amura waɗanda suke na asha.
Ya ku bayin Allah, muna roƙon Allah da kyautayinsa da karamcinsa ya tsare mu, ya kuma kiyaye zukatanmu da garuruwanmu, ya kuma kai mu zuwa ga abubuwan da suke na mamako na ruwa daga sama, waɗanda za su zama alkhairi gare mu da kuma sauran al'amura na mutane. Allah ya ɗaure mu daga bala'i. Lalle hakika Allah mai iya amsawa ne akan wannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala yake cewa dan adam ya kalla zuwa ga abincinsa ta yadda muka saukar da mamako ruwa daga sama, muka tsaga ƙasa tsagawa ta fito masa da abincinsa da kuma inabi da kuma zaitun da dabino da kuma abubuwa na abinci. Wannan duka jin daɗi ne gare ku da kuma dabbobinku. Allah shirin da ni da ku da cikin littafinsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina faɗin wannan magana tawa da kuma neman gafarar Allah subhanahu wataala. Ku nemi gafararsa, lalle hakika shi mai gafara ne mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah akan kyautayinsa ga bayinsa, wanda ya kasance ana neman yarda akan al'amuran da yake bayarwa gaba ɗaya. Ina gode ma Allah subhanahu wataala, ina neman gafararsa da kuma tabbatuwa akan shiriya. Lalle hakika Allah mai iya bayarwa ne akan wannan al'amura nasa. Kuma na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Shaidawa ce wadda nake neman ɗaukaka ne ta gobe alƙiyama. Na kuma shaida cewa shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi wanda aka turo zuwa ga mutane, shiryayye ne ga al'umma. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya zuwa ga tashi kiyama, da salati da yawa mai aminci. Ya ku yan uwa musulunci, ma mako ruwan sama wasu ruwa ne masu albarka Allah ta'ala ke saukarwa ma daɗin ɗanɗano, wanda suke zuwa daga gajimare suna sauka, kuma mamakon ruwa ne suke fitar da tsirrai daga ƙasa. Duk wanda ya kalli al'amarin ruwan sama, ya ku bayin Allah, zai ga cewa yana da buƙatar ya gode ma Allah akan wannan ni'imar da ya masa da kuma ƙudurcewa da Allah ta'ala yake yi ma bayansa akanta, kuma da tare da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da su ne ga bayi don sama sun amfana da su, sun kuma samu ni'imar da Allah ta'ala yake ba su a cikinta. Don haka ko da yaushe idan dan muka kula da wannan, to sai mu zama muna tunani akan al'amuran da za su taimaka mana da hisabi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka babu laifi ka gode ma ni'imar Allah akan abin da ya baka na wannan ruwa. Yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya sanar da bayansa, kuma dukkanin al'amari na Allah ne, ga Allah kuma Allah ta'ala yake kasancewa, kuma Allah ta'ala shi yake inganta mutane. Wannan ba laifi. Kuma ku sani cewa ya ku tsoron Allah, ya ku bayan Allah, ku sani yana daga cikin abubuwan da zai kawo muku taimako shine jin tsoron Allah da tabbatuwa akan al'amarinsa da kuma tuba da istighfari da kaskantar da kai da mai da al'amari zuwa gare shi da kuma yin da'a gare shi. Babu wata shekara da za a canfa da cewa tana kawo ruwan sama, sai dai ku sani cewa kowace shekara tana da ruwa, kowace shekara tana da ruwa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Dan haka ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, kuma ku salati taslimi ga shirayyen nan annabin nan naku Muhammad, kamar yadda ubangijin ku ya umarce ku akan wannan a cikin littafinsa mai girma, yake cewa yana mai gaskiya a cikin maganarsa: lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi, ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati taslimi ga bawanka kuma annabinka annabi Muhammad, wannan masoyin namu, wannan zababben naka, da kuma iyalan gidansa tsalkaka, da kuma matansa uwayen muminai. Allah ka yi yadda ga khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ga kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da kyautayinka da kyautatawarka, ya Allah, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka kaskantar da makiyanka da kuma sauran masu barna a bayan ƙasa. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana halayen shugabanninmu. Allah ka sanya jagorancinmu a hannun wanda ya tsoronka kuma ya biyar da ka, ya Ubangiji talikai. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka taimaki shugabanmu, Allah ka datar da shi da datarwarka, ka kuma tabbatar shi akan da'arka. Allah ka taimake shi a wajen taimakon musulunci.
Da musulmai, ka datar da yarimansa ga abin da yake mataimaka gare su, kuma ga abin da kake so ka yadda shi, kai riko da makarkadar kawunan su ya Allah, ga abin da kake so ka zama kuma gata gare su akan aiki da shari'arka da kuma sunnar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sanya su zama cewa rahama ne ga bayanka mu'minai, sanya su kuma zama shiryayyu. Allah, Allah ka datar da mu akan duk inda muke. Allah ka taimaki musulmai a duk inda suke. Allah ka taimaki shi jagorin musulmai a duk inda suke, ka tsare jinin su kuma ka hada su akan gaskiya ya Ubangiji Allah. Allah muna neman roƙonka Allah akan tsari daga dukkanin wani bala'i da kuma lafiya. Allah muna neman, Allah muna roƙonka akan dukkanin abin da ke na alkhairi ka bamu, dukkanin shari kuma Allah ka tsare mu daga gare shi ya Ubangiji. Allah ka bamu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira. Allah kai ne Allahu la ilaha illa anta. Allah kai ne Allahu la ilaha illa anta, kai ne mawadaci, mu kuma mabukata ne gare ka. Allah ka sauka mu da mamako ruwa daga sama, kar ka yanke mana wannan ni'ima taka ya Allah. Allah kai ne mawadaci, kai ne la ilaha illa anta, mu kuma mabukata ne gare ka. Ka sauka mu da mamako ruwa daga sama, kar ka yanke samun ya mu daga cikin da kake haramta ma. Allah kai ne Allahu la ilaha illa anta, kai ne mawadaci, mu ne mabukata gare ka. Allah kar ka yanke mana ruwanka. Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. Allah muna neman gafara ka, kai ne mai gafara. Allah ka sauka mana da mamako ruwa daga sama. Allah kuma ka sanya muna ni'imarka. Lalle ya Allah kai ne kake saukar da ruwa mamako daga sama, ba mai barna ba, ba mai rusa gidaje ba ya Allah, wanda yake raya gari kuma kake shayar da bayanka, kuma kake wadata halittunka da shi, kake shayar da 'yan birni da 'yan ƙauye da shi. Allah mu bayi ne daga cikin bayinka, kar ka yanke muna daga cikin abin da yake wajenka, kar ka haramta muna baiwarka saboda zunubin da yake wajenmu. Allah gare ka muka dogara, Allah gare ka muka dogara, Allah gare ka muka dogara. Kar ka sanya mu daga cikin wanda kake yaki yanke ma wa'annan ruwa ya Allah. Allah mun zalunci kawunan mu, in ba ka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu zama daga cikin bayin kasararru. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilati Sheikh Dr. Salih Abdullah Humaid ya tsaya da wannan huɗuba da ya jagoranta a yanzu akan ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da ya masu ta mamako ruwa daga sama, da kuma lokaci ne da a ƙasar Mamlakatar Arabiyya ta Saudiya ake da buƙatuwa da roƙon Allah ta'ala zuwa ga ruwan sama don ya zama an samu abinci an kuma samu ruwa waɗanda 'yan adam za su rayu da su. Lalle hakika duk wanda Allah ta'ala ya yanke mai ni'imarsa, to lalle wannan bawa yana cikin hasarar taɓewa da kaskanci da wulakanci. Dukkan wanda kuma Allah ya mai rahama ya shayar da shi daga arzikinsa na ruwa, to lalle hakika Allah subhanahu wataala ya ba shi arzikin da babu wanda zai iya shige mai gaba a wajen ba da wannan arziki. Ruwan sama baiwa ce ta Allah subhanahu wataala ga bayinsa. Idan Allah ya baka dama ka yi amfani da wannan damar, to za ka zama daga cikin bayin Allah masu godiya. In kuma ka gode, Allah ta'ala zai ƙara maka, tunda ƙa'ida sace ta cewa in ku gode zan ƙara muku. Kada mutane su zama masu camfi akan watanni ko shekara, a ce wannan shekara ta ba da ruwa, waccan shekara kuma bata ba da ruwa ba. Kamar yadda malai kawo mana hadisi na Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu wata shekara da za a ce tana ba da ruwa. Dukkanin shekarun Allah suna ba da ruwa, dukkanin shekarun Allah suna ba da ruwa. Don haka wannan huɗuba da malai ya gabatar za ta zama taya addu'a ce ga sauran uwa musulmi da suke ko'ina, waɗanda ba su da ruwa, Allah ta'ala ya ba su don ya zama sun samu abinci da za su ji daɗi da su da kuma dabbobinsu, su rayu a cikin rayuwa irin ta mutane waɗanda Allah ta'ala ke ba mu baiwa ta wannan mamako ruwa daga sama. A madadin fadilatu Sheikh Dr. Salih Abdul Humaid da ya jagoranci wannan huɗuba daga masallaci mai alfarma, ni da na fasara na gabatar na sada ku daga wannan gidan rediyo mai albarka na Rahma Rediyo a kan mita 97.3, Abdulmuttalib Muhammad Awal Gusau ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.